نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 78 a karatun littafin Sharhu Sunna da muke gabatarwa, wato littafin al'imam al-Hassan bin Ali al-Barbahari, Allah maɗaukake masa rahama. Za mu karanta mas'ala ta 105 zuwa mas'ala ta 107 a wannan littafin insha Allah, wato daga shafi na 268. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan zurfafa addini. Qala al-mu'allif rahimahullah, mawallafin littafi Allah maɗaukake masa rahama yana cewa: wa'lam, kuma ka sani, anna man qala fi dinillah bi ra'ayihi, wanda ya yi magana game da addinin Allah ta ra'ayinsa, wa qiyasihi, da kwatancensa, wa ta'awilihi, da fahimtarsa, min gairi hujjatin, ba tare da wata hujja, mina sunnati, daga sunnar Manzon Allah ba, wal jama'ati, da kuma fahimtar jama'ar musulmai, faqad qala ala Allah ma la ya'lam. To hakika ya faɗi magana game da Allah, ya yi ma Allah wata magana wanda bai san bayi da sani kanta. Ya faɗi magana game da Allah wanda bayi da sani a kanta. Wa man qala ala Allah ma la ya'lam, wanda ya faɗi wata magana ga Allah wanda bai sani, fa huwa min al-mutakallifin, to yana cikin masu kasassaba. Kasassaba wato ita ce shishigi. Wannan ya taho a littafin Maqayisul Lugha na al-Imam al-Azhari. Al-mutakallif, wanda ake cewa mai kasassaba, shine al-irribu lima la ya'nihi, mutumin da yake kutsawa cikin abin da bai shafe shi ba. Don mutumin da zai yi ƙoƙarin saka tunaninsa game da addini ko fahimtarsa game da addini ko ya yi wani kwatance, matuƙar ba shi da hujja ta sunnar Manzon Allah, matuƙar ba shi da hujja ta fahimtar salafu salihi, to babu shakka wannan ya yi ma Allah ƙarya, saboda ya yi shishigi, ya shiga harkar da ba tashi ba. To asali wannan maganar da shi malamin nan ya faɗa, maganar Abdullahi bin Mas'ud ce. Wannan maganar da ya faɗa a nan, wannan matsala da muke karantawa, asalinta maganar sahabin manzon Allah ne, shine Abdullahi bin Mas'ud. Ya zo ta labarin Masruq, Allah ya mishi rahama, wani tabi'i. Masruq ya ba da labari ya ce: da kalna ala Abdullahi bin Mas'ud, mun taɓa shiga wajen Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah. Lokacin da muka shiga wajensa, sai ya mana nasiha, Ya ce mana, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, man alima shay'an, wanda ya san wani abu, idan mutum yana da wani ilimi, falyaqul bihi, to ya kamata ya bayyana wannan ilimi ga mutane, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Wa man lam ya'lam, wanda bai san wani abu game da al'amarin addini ba, falyaqul, sai ya ce Allahu a'lam, Allah shi yafi sani. Fa inna min al-ilmi an yaqula lima la ya'lamu Allahu a'lam. Idan baka san abu ba sai ka ce Allah ne ya fi sani. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wannan magana taka ita ma ilimi ce. Ka ce Allah shi ya fi sani, in ka ce Allahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Abdullahi bin Mas'ud ya ce min ilmi, wannan kalmar taka ita ma ta shafi ilimi. Saboda duk mutumin da ya mai da ilimi ga Allah, babu shakka ya dace da gaskiya. Kai baka sani ba, amma in baka sani ba Allah ya sani. To Abdullahi bin Mas'ud yake musu nasiha, yana matabi'ai, kaga shi sahabin manzon Allah ne, tabi'ai sun shigo wurinsa, yake musu wannan nasiha, yana musu gargaɗi, kar ku yadda ku faɗi wani abu game da addinin Allah wanda ba ku da hujja a kan shi. Idan ma tambayar ku aka yi ba ku sani ba, ku ce Allahu a'lam. In kun faɗi wannan shi ma ilimi ne. Kaga yadda sahabban manzon Allah suke tarbiyya ga tabi'ai waɗanda suke karatu a wurinsu, suna nuna musu haɗarin mutum ya yi shishigi game da al'amarin addini, saboda addini abu ne na Allah, ba ka da ikon ka ce wani abu. In ka faɗi wani abu, to babu shakka mutum ya yi kasassaɓa, ya shiga harkar da ba tashi ba. Shine bayan Abdullahi bin Masud ya faɗi wannan, sai ya karanta aya ta 86 ta Suratu Sad. Ya ce Allah Maɗaukaki ya ce, kul ma as'alukum alaihi min ajrin, ka gaya musu, Allah yake gaya ma Annabi Muhammad, ka gaya musu cewa ban nemi ku biya ni wata lada akan isar da saƙon Allah gare ku ba. Wa ma ana minal mutakallifin, kuma ni ban kasance cikin masu kasassaɓa ba. Wato shi kansa manzon Allah baya shishigi game da al'amarin Allah, saboda haka yasa abin da Allah ya so yake saukarwa. Idan bai saukar ba, manzon Allah sai ya zauna jira. Manzon Allah ba shi da ikon ya yi wani abu a cikin addinin Allah sai da izinin Allah Maɗaukaki. Shi yasa Allah ya gaya masa, ka ce musu wa ma ana minal mutakallifin, ni ba na cikin masu shishigi game da al'amarin addinin Allah. Wannan nasiha ta Abdullahi bin Mas'ud, in ka dube ta da kyau zaka ga ita ce al-Imamul Barbahari ya maimaita a nan. Kaga shi sahabin manzon Allah ya yi nasiha ga tabi'ai, al'imamul Barbahari ya yi nasiha ga musulmai da za su zo a bayan shi, sai ya ɗauko nasihar sahabi shi ma ya yi mana. Allah ka samu iya ganewa. Wannan nasiha ta Abdullahi bin Masud tana Sahihul Bukhari, musamman al'imamul Bukhari ya yi babi saboda fassara wannan aya ta 86 ta Suratu Sad, wa ma ana minal mutakallifin, shine hadisi na 4809. Kuma nasiha tana Sahihu Muslim, babu dukhan, hadisi na 2788. Kaga wannan nasihar muttafaqun alaiha. Al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim duk sun kawo nasihar Abdullah bin Mas'ud ga tabi'ai. Wannan ita ce babban nasiha da malami yake gabatar ma ɗalibinsa. Don mutumin da zai karantar da ɗalibai har ɗalibin nan ya rabu da shi bai taɓa mar irin wannan nasiha ba, to babu shakka ya yi kuskure. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ya kawo, kuma wannan dalilin yasa al-Imam al-Barbahari ya kawo nasihan nan a wannan matsala. Mu kiyaye shishigi ga al'amarin addini. Al'amarin addini na Allah ne, abin da Allah ya so ya saukar, kuma iya abin da Allah ya faɗa shine muka sani. Wanda Allah bai faɗa ba, za mu iya sani ba. Don haka ba kwatance game da addinin Allah, babu ra'ayi game da addinin Allah, babu wanda zai yi wani ƙorafi game da addinin Allah sai fa in yana da hujja ta ayar Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah ko fahimtar as-salafu salih. Kaga wannan nasiha ce mai ƙarfi, gargaɗi yake mana mu kiyaye bakunanmu game da tattauna al'amarin addini matuƙar ba mu da hujja a kansa. Allah ka samu iya. Sai matsala ta gaba. Qala al-mu'allif rahimahullah, mawallafin littafi har yanzu Ya ci gaba da nasiha, ya ce mana: wal haqqu ma ja'a min indillah, gaskiya ita ce abin da ya zo daga wajen Allah. Wa sunnatu sunnatu rasulillah, sunna kuwa ita ce ta manzon Allah. Wal jama'atu, idan aka ce jama'a fa, haɗuwar jama'a, majtama'a alaihi ashabu rasulillah, shine abin da sahabban manzon Allah fahimtar su ta haɗu a kai. Fi khilafati Abi Bakarin, a zamanin shugabancin Sayyidina Abubakar, wa Umar wa Uthman, zamanin shugabancin Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Abinda duk ya tabbata a waɗannan lokuta, to babu shakka ba saɓani a kai. To idan aka ce aljama'a, bai taƙaita ga sahabban manzon Allah ba, amma su ne matakin farko. Abinda ake nufi da aljama'a, wato shine haɗuwar musulmai akan gaskiya. Suwaye ake la'akari da haɗuwansu? Matakin farko su ne sahabban manzon Allah, mataki na biyu tabi'ai, sai tabi'u tabi'ina. To duk wanda ya riƙe abu uku ɗin nan, ya riƙe Alqur'ani, ya riƙe sunnar Manzon Allah, ya riƙe fahimtar sahabban manzon Allah, to ya tsira. Shi yasa a gaba, matsala ta gaba, a gaba yake cewa qala muallif, mai littafi rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya ce: wa man iktasara ala sunnati rasulillah, idan mutum ya takaita addininsa ga riko da sunnar Manzon Allah, ka takaita addininka, abin da manzon Allah ya faɗa shi zaka ɗauka, abin da annabi ya aikata shi zaka yi. Wa ma kana alaihi ashabuhu, abin da sahabbansa suka kasance a kansa, wal jama'atu, da abin da haɗuwar salaf, haɗuwar salaf su ne malaman sunna daga tabi'ai zuwa tabi'u tabi'in, abin da annabi ya tabbata a kai, abin da sahabbai suka tabbata a kai, abin da salafus salih suka riƙe, idan ka riƙe, in ji malamin nan, ya ce falaja ala ahlil bida'i kulliha, za ka ƙure 'yan bidi'a gaba ɗayansu. Kuma gaskiya ne, domin duk mutumin da ya riƙe gaskiya guda, ai Bahaushe ya ce ramin ƙarya ƙurarre ne, amma ba a cewa an ƙure mai gaskiya har abada. Shi yasa ya ce falaja ala ahlil bida'i kulliha, za ka ƙure. In aka ce falaja, ƙurewa, za ka kere. Don kalma ta alfalju da Larabci ya zo cikin Lisanul Arab, an yafluja rajulu ashabahu ya'luhum wa yafutuhum. Ka kere mutane da Larabci shi ake kira alfalju. Ka samu ɗaukaka akan mutane, ya zamanto ba mai iya ƙure ka, wannan shine alfalju. Wato kamar yana gaya mana, in kana son ka yi riko da addinin da ba za a ƙure ka ba, to domin Allah ka yi riko da sunnar Manzon Allah. Don duk mutumin da ya riƙe sunnar annabi, ya riƙe hujja ta sahabban manzon Allah da salafu salihi, wallahi ba mai kure shi, idan dai za a yi magana akan addinin Allah ne. Shine ya ce wastaraha badanuhu, kuma jikinsa ya huta. Don duk mutumin da ya riƙe aya da hadisi da wato fahimtar salaf, to wannan jikinsa ya huta. Wastaraha badanuhu, jikinsa ya huta. Wasalima lahu dinuhu, addininsa ya kuɓuta insha Allah. Duk da cewar gaskiya ya faɗa, amma sai ya kawo insha Allah tabarrukan, saboda fatan a samu albarka cikin maganar shi. Duk sa'ilin da mutum ya magana, ko da gaskiya ya faɗa, ya ce insha Allah. Kalmar insha Allah takan zamanto dalilin samun albarka a cikin maganar mutum. Wato in dai ka yi riko da sunnar annabi, ka riko da tafarkin sahabban annabi da kuma as-salafu salih, to da farko dai alaman nasara a duniya, zaka kure duk mutumin da ya yi riko da bid'a, zaka kure shi. In dai zaka zauna muhawara ne da shi, to zaka kure shi. Na biyu, jikinka ya huta, sannan addininka ya kuɓuta. Me yasa ya faɗi wannan? Sai kawo hujja. Li'anna Rasulallahi qala, saboda manzon Allah ya ce, sataftariqu ummati, al'ummata za ta rarrabu. Mun karanta wannan a baya. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisai masu ɗimbin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, kuma wannan sai zama rahama ce gare mu. Allah ya nuna wa annabi gaibu.
Ya nuna mar gaba abin da zai faru ga al'ummar musulmai. Saboda haka annabi ya ga rarrabuwan kai da za a samu nan gaba. Kafin manzon Allah ya bar duniya Allah ya nuna mishi. To sai kuma annabi sai ya ce wa bayyana lana rasulullahi annaji minha. Manzon Allah ya bayyana mana wanda zai tsira daga cikin rarrabuwan kan musulmai. To kaga rahamar Allah ya tabbata, idan mutum ya riko da sunnar annabi zai karanta annabi ya ce al'ummarsa za ta rarrabu, kuma zai karanta annabi ya ce wanda ya yi kaza shi zai tsira. To kaga in ka riƙe wannan ka tsira. Faƙala, sai annabi da kansa ya ce ma kuntu ana alaihi yauma, wanda ya riƙe abin da na kasance a kai a yau wa ashabi, ni da sahabbaina, to wannan ya tsira. Allah ka samu iya riƙewa. Kaga duk rabuwar kai da za a samu na musulmai, wannan ba shine matsala ba. Muhimmin abu shine a rarrabuwan nan da aka yi, kana da hujjar kai kana tare da sunnar Manzon Allah, kana kan tafarkin sahabban annabi Muhammad. Idan kana kan sunnar Manzon Allah, kana tafarkin sahabban manzon Allah, ya ce fa hadha huwa shifa'u, to wannan ita ce waraka, ka samu waraka. Wal bayanu wal amru al wadihu, bayani ya tabbata daga manzon Allah, al'amari ya fito ƙarara, al'amari ya fito ƙarara. Kaga annabi ya faɗi komi, ya san kai zai rabu, kuma annabi ya ce wanda ya yi kaza shi zai tsira. To don haka annabi ya fayyace kowane al'amari, shine alwadihu, al'amari a fayyace yake. Wal manarul mustanir, ya ce wannan wato ita ce alamar hanya mai haskakawa, domin asali almanar ita ce fitila da ake sawa a kan hanya ko a sa alama a kan hanya ta matafiya. In ka zo tafiya za a nuna maka wannan ita ce hanyar da za ta kai ka Kano, wannan za ta kai ka Zaria, wannan ita ce shi ake kira almanar. To kamar a teku akwai irin wannan, akan kafa fitila saboda masu tafiya a ruwa za ka hangi wannan alama. To shi ne ke nuna cewa musulunci ma yana da wannan alama, domin kamar matafiya muke, muna tafiya ba mu san ina muka dosa ba. To sai manzon Allah ya ajiye mana alama kuma mai haske, fitila ce karara, tana haska maka hanyar da za ta kai ka gidan aljanna. Allah ka samu iya ɗaukan wannan hanya. To bayan ya gama komi sai ya ce wa qala rasulullahi, manzon Allah sai ya ce mana, kaga kenan akwai sauran aiki. Bayan ka yi riko da sunnar annabi, bayan ka bi tafarkin sahabban manzon Allah, ka yi riko da fahimtar as-salafu salihi, sai ce to ga kuma hadisin manzon Allah, akwai wani hadari guda a gaban ka har yanzu. Wa qala rasulullahi, manzon Allah sai ya ce iyyakum wa ta'ammuqa, ku kiyaye zurfafawa, in ji manzon Allah. Wato ko da ka yi riko da sunnar annabi kana tafarkin salafu salih, to kar ka zurfafa. Wa iyyakum wa tanattu'i, kuma ina gargaɗinku game da zaƙalƙalewa, shine at-tanattu, shine shishigi, wuce iyaka. Manzon Allah ya ce wa alaikum bidinikumul atiq, manzon Allah ya ce ku yi riko da daɗaɗɗen addininku. Annabi ya ce ku yi riko da addininku da daɗaɗɗe. Me yasa aka kira addinin annabi da suna da daɗaɗɗe? Idan ana maganar musulunci, babu wanda ya kawo mana al'islam face manzon Allah. To saboda haka duk wani tafarki da za ka bi, duk wata ɗariƙa da za ka bi, za a jingina ta ga wani malami. Amma da ɗaɗɗan tafarki shine nawa? Shine na manzon Allah. Shine annabi yake cewa to ku yi riko da daɗaɗɗen tafarki. Malam wane ya taho bayan manzon Allah, malam wane ya taho bayan manzon Allah, ba su ake magana ba. Menene annabi ya tabbata a kansa? Idan ka samu wannan ka yi riko da shi, zaka tsira. To kalman da ya faɗa a nan, al-imamul Barbahari malamin aƙida ne, amma hakika ba masanin hadisi ba ne. Saboda haka yasa zaka ga hadisai da yake kawo a littafan nan da yawa, hadisan ko dai suna da rauni ko kuma akwai gyara a kansu. Asali wannan ba maganar manzon Allah ba ce, wato ya ɗauko hadisin ya harhaɗa, ya ɗauko hadisin ya harhaɗa. Asalin maganar har yanzu maganar ta Abdullahi bin Mas'ud ce.
Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Mas'ud sahabi manzon Allah ne. Kaga matsala ta farko da ya kawo maganar Abdullahi bin Mas'ud ce. Wannan matsalar ma da ya kawo maganar Abdullahi bin Mas'ud ce, yake nasiha ga tabi'ai mabiyansa. Abdullahi bin Mas'ud, wannan nasiha tana Sunanud Darimi. In ka samu Sunanud Darimi, hadisi na 145, zaka ga wannan nasihar Abdullahi bin Mas'ud ga tabi'ai. Abdullahi bin Mas'ud ya ce: "Alaikum bil ilmi qabla an yuqbaba." Wato na ɗauko asalin maganar Abdullahi bin Mas'ud don ka gane ya ɗauko maganar Abdullahi bin Mas'ud ne ya sa a nan ya danganta shi ga manzon Allah, alhali ba hadisin annabi ba ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce: "Alaikum bil ilmi qabla an yuqbaba." Ku riƙi ilimi kafin a karɓe shi. Kuma babu shakka gaskiya ne, saboda Allah zai ɗauke ilimi. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Idan aka ce malami ya mutu, ilimi ya tafi. To akwai lokacin da Allah zai ɗauki alƙur'anin kansa daga doron ƙasa. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ku nemi ilimi kafin a ɗauke shi. Wa qabduhu an yuzhaba bi ashabihi. Ta yaya za a ɗauke ilimi? Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan an ɗauke masu ilimin. Domin malami idan ya tashi mutuwa bai barin ko da harafi guda, abin da ya sani gaba ɗaya zai tafi da abin shi. Saboda haka yasa idan malami ya mutu, ilimi ya ƙare, sai dai abin da ya tabbata na rubutu, amma wanda yake tare da shi ya riga ya tafi. Sai Abdullahi bin Masud ya ce: "Alaikum bil ilmi", ku yi riko da ilimi, ku nemi ilimi. "Fa inna ahadakum la yadri mata yuftaqaru ilai", dan babu wani ku da ya san yaushe za a buƙaci wani abu gurinsa. Aw yaftaqaru ila ma indahu, yaushe za a buƙaci fahimtar da yake da ita. "Innakum satajiduna aqwaman", ya ce idan kun yi tsawon rai, yana ga almajiransa. Kasan duk sahabban manzon Allah babu sahabi wanda ya samu daraja irin ta Abdullahi bin Mas'ud a wajen tabi'ai. Domin haka yasa almajiran Abdullahi bin Mas'ud su ne matakin farko a tabi'ai. Wato idan aka gama bayyana darajar sahabban manzon Allah, sai a ce a tabi'ai suwaye matakin farko? A tabi'ai idan aka ce suwaye a matakin farko, sai a ce almajiran Abdullahi dan Mas'udu. Saboda banda sahabbai babu wani wanda ke sama da su, kuma akasarinsu ma sun musulunta tun zamanin manzon Allah yana da rai. Allah ne bai nufa sun ga manzon Allah ba. Saboda haka yasa sukan yi gogayya da sahabban Annabi Muhammad. Suna da fahimta ƙwarai kuma suna da daraja a idon salafu salih. Yana gaya musu, yana ce musu: "Innakum satajiduna aqwaman", idan kun yi tsawon rai nan gaba za ku taras da wasu mutane, "yaz'umuna annahum yad'unakum ila kitabillah", suna cewa suna kiran ku ne zuwa ga littafin Allah. "Wa qad nabadhuhu wara'a zuhurihim", alhali sun jefar da littafin ta bayan su. "Fa alaikum bil ilmi", don haka yasa nake cewa ku nemi ilimi. Ya maimaita wannan kalma ya kai sau uku a nasiha da yake matabi'ai. Ku nemi ilimi, nan gaba wasu mutane za su bayyana su ce suna kiran ku zuwa ga littafin Allah, alhali ba littafin Allah ba ne. Kaga in baka da ilimi ba za ka gane ba. Shine sai ya ce: "Wa iyyakum wattabaddu'a", ku kiyaye kirkiro wani abu a cikin sunnar Manzon Allah. "Wa iyyakum wattanattu'a", ku kiyaye zakalkalewa ga al'amarin addini. "Wa iyyakum watta'ammuqa", ku kiyaye zurfafawa akan al'amarin addini. Sai ce: "Wa alaikum bil atiki", idan ma kuna so ku riƙe gaskiya, to ku yi riko da daɗaɗɗiyar gaskiya, ita ce sunnar Manzon Allah. Su kaga asali in ka lura, al-Imam al-Barbahari ya ɗauko maganar Abdullah bin Mas'ud sai ya sa ana, sai ya ce qala Rasulullah, manzon Allah shi ya faɗa. To idan ya ce manzon Allah shi ya faɗa ba laifi ba ne, saboda akwai hadisai waɗanda sun taho da kalmomi masu kamar haka. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. To waɗannan su ne matsaloli waɗanda muka karanta ko muke so mu sharhi a kai, abubuwa kamar guda biyar. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka ya mana gargaɗi Game da zurfafa addini, idan Allah ya nufe ka da riko da Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, to akwai matsala guda: kar ka zurfafa addini. Shi ne ake nufi da at-tashaddud, wanda shine nasihar Abdullahi bin Mas'ud ga tabi'ai. Kuma akwai hujjoji da aka samu kamar guda bakwai waɗanda zan karanta daga bakin manzon Allah, hujjoji da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hujja ta farko, shi Abdullahi bin Mas'ud, abin da yasa ya fi tsanantawa, abin da yasa Abdullahi bin Mas'ud ya tsananta game da nasiha ga almajiransa su kiyaye zurfafa addini, saboda ya ji wani hadisi na manzon Allah. Wannan hadisin yana matakin farko, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4608. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, qala Rasulullah, akwai lokacin da manzon Allah ya ce, halakal mutanatti'una, masu zurfafawa sun halaka. Qalaha salasan, sai da Annabi ya faɗa sau uku. Wannan ya taho a Sahihu Muslim, musamman al'imam Muslim ya yi hadisin babi, babu halakal mutanatti'un, waɗanda ke zurfafa addini sun halaka. Manzon Allah ya faɗa ya maimaita sau uku, shine hadisi na 2670, Sahihu Muslim. A littafin al-Musnad na al-Imam Abi Ya'la al-Musali, hadisi na 5004, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ala halakal mutanatti'una, ala halakal mutanatti'una, ala halakal mutanatti'un. Haka ya faɗa. Manzon Allah ya ce, ku sani masu zurfafawa sun halaka, masu zurfafawa sun halaka, masu zurfafawa sun halaka. To kaga Abdullahi bin Mas'ud ya ji wannan, ya ruwaito. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce masu kaza sun halaka, ko da sau ɗaya ya faɗa, akwai haɗari, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana sanar da shi al'amari na gaibi. Manzon Allah ya ce masu kaza sun halaka, kaga kenan duk wanda ke wannan la shakka sai ya halaka. Na biyu, Annabi bai tsaya haka ba, sai da ya maimaita sau uku. Abdullahi bin Mas'ud sai ya gane cewa lallai zurfafa addini abu ne mai haɗari. Asali kalma ta at-tanattu, dan shine abin da Annabi ke faɗa, halakal mutanatti'un, yanda malamai suka fassara kamar Ibn al-Asir a littafin An-Nihaya, mujallal na 5, shafi na 74, istu'mila fi kulli ta'ammuqin, duk wani zurfafawa shi ake nufi da at-tanattu' qawlan wa fi'lan, zurfafawa ta magana ko zurfafawa ta aiki. To ana amfani da wannan kalma ta ta'annattu akan cewa wato abin da mutum ya aikata kenan, shine abin da Annabi yake mana ishara da shi. Haka nan al-Imam an-Nawawi a littafin Sharh Sahih Muslim, juz'i na 16, shafin 220, al-Imam an-Nawawi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halakal mutanatti'un. Suwaye al-mutanatti'un? Sai ce al-muta'ammiquna, su ne masu zurfafawa. Kaga kenan waɗannan malamai sun fassara mana at-tanattu' da at-ta'ammuq. At-ta'ammuq shine zurfafawa, algaluna masu wuce iyaka, shine almutajawizuna al-hududa fi aqwalihim wa af'alihim, imma ta aikin su, imma ta maganganun su. Don haka yasa wannan ya zama faɗakarwa, ya zama tsawatarwa an tashaddud, game da tsananta al'amarin addini ba gwaninta ba ne, halaka ce. Abinda manzon Allah yake karantar da mu kenan, ka tsananta al'amarin addini ba gwaninta ba ne, halaka ce. Kuma wannan yake ba mu tsoro, tambihan alama fihi min su'i aqibati tanattu, don mutumin da zai zurfafa al'amarin addini, manzon Allah ya ce ƙarshensa zai halaka. To kaga an samu hadisi guda daga manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa zurfafa al'amarin addini halaka ce. Wannan dalilin yasa maganar Abdullahi bin Masudu, nasiharsa ya zamanto tana da asali, saboda ya taba jin manzon Allah ya faɗa, shi yasa shi ma yake gargaɗin almajiransa game da al'amarin tsananta addini. Hakanan al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alimus Sunan, Akwai babi da al-Imam al-Khattabi yayi, babu luzumi sunna, kayi riko da sunnar Manzon Allah. Ya ya kamata ka riƙe sunnar Manzon Allah? Sai kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud. Manzon Allah ya ce masu tsanantawa, masu wato zakalkalewa, masu zurfafa al'amarin addini sun halaka. To shine sai ya ce almutanatti'u almuta'ammiqu fi shay'i, kamar yadda Ibn al-Asir ya fassara, al-Imam an-Nawawi, wato duka sun ɗauko daga fassarar al-Imam al-Khattabi, Allah ya mishi rahma. Idan aka ce al-muta'ammiqu fi shay, al-mutakallif lil bahsi anhu ala madahib ahli al-kalam dakhilin fi ma la ya'nihi, al-ha'idin fi ma la tablughuhu uquluhum. Yana misali da philosophers, ya ba da misali da su. Idan aka ce mutum yana kasassaba, shine almutakallif, wanda zai yi shishigi, wanda zai wuce iyaka. Waye misalinsa? Al-Imam al-Khattabi sai ba da misali da philosophers, suna ƙoƙarin su san waye Allah. Ka gani, ba su tsaya inda Allah ya tsaye da su ba, suna ƙoƙari su san waye Allah fiye da abin da Allah ya faɗa. Kuma Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Iyakar abin da Allah ya so mu sani shine kaɗai za mu sani. Saboda ka amfani da kwakwalwarka sai ka gano ya Allah yake. Babu shakka wannan attanattu ƙarshen ta mutum ya halaka. Allah ya kare mu. So wannan ya taho ta bayanin Abdullahi bin Mas'ud bisa la'akari da wannan hadisi na manzon Allah wanda ya inganta. To sai hujja ta biyu, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas, lokacin da aka tafi aikin hajji, hajjin bankwana, hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi guda ɗaya ne, amma ana kiransa hajjin bankwana saboda daga nan bai sake wani hajji ba. To lokacin da aka baro Arfa aka zo Muzdalifa aka kwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallar asubahi an tashi an yi zikirin Allah, sai da haske rana ta kusa hitowa, gari ya yi haske, sai manzon Allah ya ce ma Abdullahi bin Abbas, halummal qutli, je ka tsinto min tsakuwa. Wato tsakuwan da manzon Allah zai yi jifa da su kenan, domin da an bar Muzdalifa sai kuma wurin jifa. Falaqattu lahu hasayatin hunna hasal hazfi. Abdullahi bin Abbas ya ce sai na tsinto ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu tsakuwa, ba su wuce tsakuwan da za ka iya harbi da yatsarka ba, wato ƙanana kenan. Tsakuwar da za ka iya harbi da yatsa, ba ma hannu ba, wanda za ka ɗora a kan farce ka yi harbi da shi, su ake kira hasal hazfi. Falamma wa ba'ahunna fi yadihi, lokacin da na kawo tsakuwan, Annabi sai ya ɗora a tafin hannunsa, sai ya ce na'am. Manzon Allah ya ce ƙwarai ko haka ne, wato tsakuwan sun yi. Sai ya ce ma mutane bi amsali ha'ula'i, kun ga irin wannan, to tsakuwan da za a yi jifa da shi kenan. Kaga hatta tsakuwar da za a yi jifa da su sai da manzon Allah ya nuna masa habbansa. Da Annabi ya nuna musu sai ya ce wa iyyakum wal guluwa fid dini, ina gargaɗin ku wuce iyaka akan addini. Kaga tsakuwan kenan, kar ka yadda ma dutsen naka ya wuce na manzon Allah. Misali a nan kaga zaka ce a to tunda shaidan za a jefa, ai ya kamata mutum sai inda karfinsa ya kare. Alhali ba haka ba ne. Abinda Allah ya ce ayi dole shi zaka tsaya. Manzon Allah ya ce ku kiyaye wuce iyaka game da addini. Sai manzon Allah ya ce fa inna ma halaka man kana qablakum bil ghuluwi fi din. Abinda ya halaka waɗanda suka gabace ku wuce iyaka a addini, shi ya halaka su. To kaga dole Annabi ya gargaɗi ga nashi jama'a, tunda waɗancan jama'a waɗanda suka gabaci manzon Allah abinda ya halaka su shine wuce iyaka. Manzon Allah ya ce to ku kiyaye hatta tsakuwa. Wannan sai zama abin misali ga malaman sunna, suke cewa idan tsakuwar da za a yi jifa da su manzon Allah zai nuna masa habbai ya yi gargaɗi, kaga ya gwada kenan duka wani abu da ya shafi addini mutum bayi da ikon sa ra'ayi. Hadisin yana Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dawud, yana al-Musnadul Imami Ahmad. Akwai riwayar da ta zo ta Abdullahi bin Abbas, yana Musnadul Imam al-Bazzar, Annabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu gadata jam'in. A wannan riwayar, maimakon Annabi ya ce iyyakum wal guluwa fid din, sai manzon Allah ya ce iyyakum wat ta'ammuqa, ku kiyaye zurfafawa. So kaga kalmar zurfafawa ta fito daga bakin manzon Allah. Iyyakum wat ta'ammuqa, ku kiyaye zurfafawa, fa inna ma halaka man kana qablakum, domin kuwa abin da ya hallaka waɗanda suka gabace ku, sai ce bi ta'ammuqi fi dini, shine zurfafawa game da al'amarin addini. To wannan hadisi, malamai masana hadisi da yawa a tarihi sun tabbatar ya inganta. Akwai al-Imam Nawawi a Kitabul Majmu, mujallal 8, shafin 171. Akwai Ibn Taymiyyah a littafinsa Iktida'us Siratul Mustaqim, yana mujallar na farko, shafin 293. Sannan akwai yana kuma Sahihu Sunanun Nasa'i, hadisi na 357, Silsilatu Sahiha, hadisi na 2283. Don haka babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi. Kaga mun samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ga kuma hadisin Abdullahi bin Abbas. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud, manzon Allah ya ce masu zakalkalewa sun halaka, waɗanda suke wuce iyaka addini. Ga hadisin Abdullahi bin Abbas, iyyakum wal guluwa fi din. Riwaya ta biyu, iyyakum wat ta'ammuqa, fa inna ma halaka man kana qablakum bi ta'ammuqi fi din. Me ya halaka waɗanda suka gabace mu? Saboda zurfafawa game da al'amarin addini. A littafin Mu'jamu Maqayisul Lugha, Ibn Faris, mujallar na 4, shafin 312, yana cewa alguluwu ya dullu ala irtifa'i wa mujawazatul haddi, mujawazatul qadri. Idan ka ɗauki kalmar da ta fito daga bakin Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal guluwa, ku kiyaye alguluwu. Menene alguluwu? Sai ya ce alguluwu shine ka nuna ɗaukaka, ka wuce kimar da aka baka. Don haka da Larabci akan ce galar rajulu fil amri guluwan idza jawaza haddahu. Idan mutum ya wuce iyakansa, sai a yi amfani da kalmar guluwu. Wagala bi sahmihi galwan, kamar mutum ya ana harba kifiya, sai aka sa target, an sa target inda za a harba. Da ka tashi harbi sai ka ƙetare target ɗin. Izara ma bihi sahman aqsa gayatahu da Larabci. Saboda haka sai a ce wane gala, ya wuce iyaka, bi an yuza da fi shay. So don haka asali tunda Annabi ya alakanta alguluwu da addinu, kaga kenan wuce iyaka a rayuwar duniya ba shine abin da manzon Allah yake faɗa ba. Wuce iyaka akan addini, addini shine abin da manzon Allah ya kawo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo mana ibada gaba ɗayanta. To idan akwai yanda Annabi ya karantar, idan ka wuce yanda Annabi ya karantar, to kayi abin da ake kira alguluwu. Wannan da Larabci haka ne, sannan a shari'ance ma haka ne. Saboda haka fi hamdihi aw zammihi, yani bima yastahiqu, ko da a ce mutum zai koma ne ta yabon Allah, baka yabon Allah sai ta yanda manzon Allah ya yabe shi, baka zikirin Allah sai ta yanda manzon Allah ya zikirinsa, baka yin sallah sai ta yanda manzon Allah ya karantar da sallah. Idan ka wuce yanda Annabi ya karantar, to wannan shi ake ce ma alguluwu fi dini. Allah shi kare mu. To sai hadisi na uku, shine hadisin Abu Huraira wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito a farkon littafinsa, farkon littafi. Saboda haka in ka duba Sahih al-Bukhari zaka ga shine hadisi na 39, domin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun fara littafansu da bayanin aqida, da bayanin aqida, domin shi zai tsaftace zukata. Duk mutumin da zai karanta littafi, da farko a gyara zuciyarsa kafin ma ya karatu. To sai aka fara gabatar da aqida, sashi na tauhidi. Babu dini yusrun, farkon hadisan al-Imam Bukhari, sai kawo hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haza dina yusrun, lallai wannan addinin mai sauƙi ne. Annabi ya faɗi wannan.
Wato saboda muhimmancin maganar yasa al-Imam Bukhari ya kawo a farkon littafinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haza dina yusr, lalle wannan addinin mai sauƙi ne. Kaga yana baka tambarin musulunci gaba ɗayansa. Da zaran kaga addini ya fara zafi, to an wuce inda Allah ya ce a tsaya. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Wato idan zaka ba da summary na musulunci, shin musulunci yana da wahala ko yana da sauƙi? Sai manzon Allah ya ce za gaba ɗaya musulunci tambarinsa sauƙi ne. Kuma in ka dubi ayoyin Alƙur'ani haka zaka gani. Allah maɗaukaki ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin, bai saka kunci cikin addinin musulunci ba. Da zaran ka ga musu addini ya sauma kunci, to da alama mutane sun yi ƙari. Amma addinin da manzon Allah ya zo da shi addini ne mai sauƙi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wani haɗari: walan yushadda dina ahadun illa galabahu. Manzon Allah ya ce masahabbai, babu wanda zai tsananta addinin nan face sai addinin ya gundure shi. Idan ka tsananta addini, akwan a tashi sai ka ga addini ya gundure ka, wato ya fita ma a rai. Da kana sha'awarsa, sai a waye gari baka ma sha'awarsa. Me dalili? Saboda ka tsananta shi. Amma in ka bi shi da sauƙinsa yanda manzon Allah ya kawo, har ka bar duniya sha'awarsa za ka yi ta yi, saboda tsarin da Allah Maɗaukaki ya marke nan. Saboda haka sai manzon Allah ya ce fasaddidu, abin da ake so da ku, ku ringa daidaita kawunan ku kawai. Wato daidaitawa shine ka ringa ƙoƙarin bin sawun manzon Allah. Yaya annabi yayi kaza, ka tsaya iya nan. Shine fasaddidu wa qaribu wa bashiru. Manzon Allah ya ce ku ringa daidaita tafiyar ku akan sunna, ku ringa kurkusanto da al'amuran ku ga addini. Duk abin da za ka yi sai ka kara shi ga addinin musulunci, mai addini ya faɗa a kai. Manzon Allah ya ce wa yasiru, kuma ku sassauta. A wata riwayar ya ce wa bashiru, kamar wato in dai kuna daidaita tafiyar ku akan sunna, in dai kuna marmatsowa ga karantarwan Alkur'ani, to albishirinku za ku shiga aljanna. Hadisin yana Sunanun Nasa'i, shi ma al'imamun Nasa'i ya masa babi addinu yusrun. To ƙarƙashin wannan hadisi, idan ka samu Fathul Bari, shine sharhin Ibn Hajar, yana sharhin wannan hadisin na Abu Huraira a mujallar na farko shafi na 94, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wata kalma mai nauyi. Manzon Allah ya ce walan yushadda ad-dina ahadun illa galabahu, babu wanda zai tsananta wannan addinin sai ya gundure shi. Wato wata hikima ce Allah ya yi wa musulunci. Kai musulmi, in ka tsananta addini sai addini ya gundure ka. Shi kuma kafiri in ya tsananta ƙiyayya ga musulunci sai ya musulunta. Wannan hikimar Allah ne. Wato musulunci gagara ba dauni, ba yanda za a yi kai da kake cikinsa ka fi ƙarfin shi, ba yanda za a yi wanda ke waje ya fi ƙarfinsa. Saboda haka in ka dubi tarihin musulunci za ka ga ƙasashen da suka fi ƙiyayya ga manzon Allah, wallahi su suka fara karɓar musulunci. Duk wanda ya tsananta ƙiyayya ga Annabi Muhammad, to ka sa ido gaba, akwai fatan zai karɓi addinin Allah. To kai da kake ciki fa, in kana son musulunci ya maka daɗi, kar ka tsananta, ka tsaya daidai karantarwar sunnar Manzon Allah. In kuwa ka tsananta, to sai addini ya gundure ka. Akan haka ne sai Ibn Hajar ya ce wal ma'ana la ya ta'ammaqu ahadun fil a'mali diniyya wa yatruku rifqa illa ajaza. Abinda manzon Allah yake nufi, idan mutum ya ƙi bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ayyuka na addini, saboda sunnar Manzon Allah akwai sauƙi, sunnar Annabi akwai sauƙi. In ka dubi nafilfilu da ake, in ka dubi qiyamul laili na manzon Allah, in ka dubi zikiri da manzon Allah yake, duk wani abu da annabi yake zaka ga yana da sauƙi, kowa zai iya. To idan mutum ya ƙi bin wannan sauƙin, sai ya ce zai tsananta ma kansa, illa a jaza, to akwan a tashi sai ya gaza. Wan qata'a, a wayi gari ya daina wannan ibadar ma, fa yughlabu, kaga kenan an yi shaidan yayi nasara kan shi. Amma idan ka tsaya ga sunnar Annabi, Komai daɗewa ba zai gundure ka ba. Misali, manzon Allah baya wuce nafila raka'a 11 a dare, ka tsaya haka. Saboda haka wani sai yake tambaya, wai ya yi ma Allah alkawari idan ya biya mar buƙata kullum zai yi raka'a 500, kuma cikin ikon Allah sai ya samu biyan buƙata. Shine sai ya rubuta tambaya, to yanzu ya zai yi? Saboda yana neman abokin tafiya wuta. Ya ce ai alkawari kai ma Allah kuma dole ka cika. To na fila raka 500 kuma gashi ya ce kullum, bai ce ga ranar gamawa ba. To shine abin da manzo Allah yake cewa duk mutumin da ya wuce iyaka to sai ya gundure shi. Yanzu bai ma fara ibadar ba abin ya dame shi, bai ma fara ba amma abin ya dame shi. Wannan yana cikin bayanin Ibnul Munir. Ibnul Munir wani malamin hadisi ne, yana daga cikin waɗanda suka yi sharhin Sahih Bukhari, shekararsa 760 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Ibnul Munir ya ce wannan hadisi na Abu Huraira alamun min a'lamin nubuwa, alama ce daga cikin alamomin tabbatar annabcin manzon Allah, wato mu'jiza ce ta Annabi Muhammad. Ya ce yadda Annabi ya faɗa, in ka tsananta addini sai ya gundure ka, haka manzon Allah ya faɗa. Ya ce to mu'jiza ce. Sai Ibn Munir ya ce faqad ra'ayna, mun gani, wa ra'an nasu qablana, kafin mu ma mutane sun gani, anna kulla mutanatti'in fi dini yanqati, duk wanda ya tsananta, duk wanda ya zurfafa addini, ka sa ido sai an waye gari ya katse, sai an waye gari kamar ba shi ba. Saboda ka za ka ga lokaci guda ya yi tashi, addini ya shiga ransa, saboda haka yana ganin ra'ayinsa ɗin shine addini, ya tsananta. Amma yau da gobe in ka sa ido sai ka ga ya katse, ba zai iya komi ba, magana ta ƙare. Ibn Hajar ya ce wa laysa muradu minhu man'i talab al-akmal fil ibada. Wannan magana ta Annabi ba wai tana nufin kar ka wato ainihin yi ibada daidai da yadda manzon Allah ya yi ba. Abinda ake so da kai, ka riƙa yin ibada daidai da ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa innahu min al-umuri al-mahmuda, bal man'ul ifrat al-mu'addi ila al-malal aw al-mubalaga. Abinda Annabi yake hana mana, kar mu dora wa kawunan mu ibadar da gaba ba za mu iya dore mata ba. Shine al-mubalaga fi tatawwu. Nafila ce za ka yi ka tsananta ma kanka, al-mufdi ila tarki al-afdal. Misalinsa shine Ibnu Hajar ya kawo, ya ce kamar mutum ne kaman ba ta yusalli al-laila kullahu, mutum ne ya kwana yana sallah, kaga ya tsananta babu shakka. Dan duk mutumin da zai kwana yana sallah ya tsananta. Manzon Allah bai taba kwana yana sallah ba. Da ya kwana yana sallah, wa yugalibu an-nawma ila an galabatu aynahu fi akhir al-layl. Ana nan da ya zauna ya yi tahiya, kafin ma ya yi sallama bacci ya ɗauke shi, kuma daidai kusan za a kira as-salatu, bacci ya share shi, bacci mai nauyi. Fanama an salatu subhi, aka kira sallah yana ta bacci har aka yi sallar asubahi fil jama'ati yana ta bacci, aw ila an kharaja al-waqt al-mukhtar, har aka waye gari lokaci ma ya fita, aw ila an tala'ati shamsu, ta yana farkawa ga rana ta fito. To yanzu a nan fa kharaja waqtul farida, dama da rana ta hito sallar asuba lokaci ya tafi, sallar asuba lokaci ya tafi. Kaga yayi ta ƙoƙarin ya raya dare sunna, sai ya rasa mai farilla. So kaga kenan mutum ya tsananta ma kansa addini, sai aka wayi gari ya zama asara gare shi ba riba ba. Da duk mutumin da zai kwana ibada ya rasa sallar asubahi a jam'i, ba shi da wata gwaninta da ya ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To hadisin ya taho da lafuzza daban-daban wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe yake karantar da sahabbai hatta yadda za su yi wa'azi, yana cewa bashiru wa yassiru, hatta ta wa'azinku ku zamanto masu bishara, masu jan hankali, ba masu koran mutane ba. Ku zamanto masu sassautawa, kar ku zama masu tsanantawa. Manzo Allah yana cewa bashiru wa la tunfiru wa yassiru wa la tu'assiru. A wata riwayar, dan hadisin ya zo ta riwayar Anas bin Malik, ya zo ta riwayar Abu Huraira, Manzon Allah ya ce yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Shi ma hadisin Anas bin Malik yana Sahihul Bukhari, babu ma kana an-nabiyyu yatakhawwaluhum bil mau'iza, shine hadisi na 69, kuma yana Sahihu Muslim, babun fil amr bit taysir wa tarki tanfiri, hadisi na 1732. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ta huɗu shine hadisin Jabir bin Abdullah, kuma ya zo ta riwayar Abdullah bin Amr bin al-Asi, dukkan su sahabban manzon Allah ne. An Rasulillah annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna haza dina matinun, lalle wannan addinin mai ƙarfi ne. Sai manzon Allah ya ce fa'augil fihi bi rifqin, sai ka shiga cikinsa a hankali. Addini ne mai ƙarfi, in za ka shiga ka shige shi a hankali. Allah ka samu iya. Hadisin ana cewa mursal wa huwa sahih, wanda ya taho cikin Shu'abul Iman, hadisi na 3602, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi haka. Masana hadisi suna wato korafi akan cewa riwayoyin ba su inganta ba, amma abin da ya inganta, matar manzon Allah Aisha, Allah ya kara mata yarda, babu shakka ta faɗi wannan, yana Shu'abul Iman. Aisha ta faɗi haka. Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana cewa inna hadha ad-dina matinun fa'awgil fihi bi rifqin. Wannan addinin mai ƙarfi ne, saboda haka idan za ka shiga ka shige shi a hankali. Wala tukarrih ibadatallahi ila ibadihi, kar ka kyamatar da bautar Allah ga bayin Allah, kar ka nuna wahalar addini ga mutane, ka nuna sauƙin addini gare su. Kar ka nuna wahalar addini ga mutane, ka riƙa nuna sauƙin addini ga mutane. Wanda za ka gane, misali, kafiri ya zo zai musulunta, sai ka ce sai ka nemo rago. To me ya gama musuluncin kafiri kuma da sayan rago? Saboda za a canza mar suna. Ba za ka taba ganin haka a hadisin manzon Allah ba. Mutanen da suka musulunta a gaban annabi dubun dubata, kuma annabi ya canza musu sunaye, manzon Allah bai taba cewa wane je ka nemo rago ba. Da zaran ka gaya makafiri nemo rago, kuma kaga zai fara tunanin yanda ma zai tara kuɗin kafin nan ya mutu, kuma alhakinsa yana kanka. Hadisi na biyar shine hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan hadisin ba shakka yana daga cikin hadisai masu nuna tsanani game da al'amari na zurfafa addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddidu ala anfusikum, kar ku tsananta makawunanku. Kaga annabi ya hana, ba daidai ba ne ka yi makanka tsanani game da al'amarin addini. Kar ku tsananta makawunanku, fayushaddada alaikum, Allah zai tsananta muku. Idan kun tsananta makawunanku, to Allah zai mai da tsananin a kanku. Fa inna qauman shaddadu ala anfusihim, manzo Allah ya ce saboda akwai wasu mutane waɗanda sun tsananta makawunan su, fa shuddida alaihim, sai aka tsananta musu. Shine manzo Allah ya ce fatilka baqayahum, ga ragowan su nan, ga ragowan su nan fi sawami'i, a ɗakunan da suke coci, wadiyarati, da bukkoki. Zaka samu fastoci sun killace kawunansu a matsayin su suna ibada. Annabi yake ba da ishara, ya ce ga sunan, ku je ku gani. Manzo Allah yana cewa je ka coci zaka ga mutumin da ya tsananta ma kansa, sai Allah ya tsananta mishi. Saboda haka sai ga aya ta 27, ya karanta wannan aya ta 27 ta Suratul Hadid. Allah yana cewa wa rahbaniyatan ibtada'uha, kin aure shine rahbaniya. Mutum ya ce ya ƙaurace ma duniya gaba ɗaya. Allah bai taɓa shar'anta shi a addini ba tun daga farkon duniya har ta. Allah ya ce ka ƙillace kanka ka yi ibada, a'a. Rahabaniyatan ibtada'uha, su suka ƙirƙiro wannan.
Cewar ba za su yi aure ba. Saboda haka za ka samu akwai kiristan da zai tafi daji ya yi bukka, a nan zai zauna tsawon rayuwar shi, shi ba zai mu'amala da mutane ba. Wanda misalinsa shine wanda aka samu ta gefen sufanci. Kaga ya saba ma umarnin manzon Allah. Annabi ya ce la tushaddidu ala anfusikum, kar ku yadda ku tsananta ma kawunanku. Yanzu idan mutum ya ce ni na bar zama a gari na koma daji saboda zan yi bautan Allah, ya tsananta ma kansa. Manzon Allah ya koma bayan gari ya zauna? Ai a gari manzon Allah ya zauna, a gari ya rasu. Kudiri wannan sai ya zama shine ma practical na abin da ya tabbata. Don wancan hadisi na Huzaifa, annabi ya ba da labarin abin da zai faru ne. Kuma hadisin Abu Sa'id Khudri abu ne ya faru practical, ya tabbata a gaban manzon Allah. Abu Sa'id Khudri ya ce bainama nahnu inda Rasulillah, wata rana muna tare da manzon Allah an tafi yaƙi, wa huwa yaqsimu qisman, ana rabon ganima. Atahu Dhul Khuwaisira, sai ga wani mutum ana ce mai Dhul Khuwaisira, wani mutum ne daga Banu Tamim, sunansa Hurqusu, Hurqusu, amma yana da alkuniya da ake ce mar, yana da lakabi da ake kiransa Dhul Khuwaisira. Da ya taho lokacin da manzon Allah yake rabon ganima, sai ya ce ya Rasulullah i'dil, ya kai manzon Allah ka yi adalci. Daga nan ka gane wannan taɓaɓɓe ne. Annabi zaka ce mai adalci? Shine manzon Allah ya ce wailaka wa man ya'dil idza lam a'dil, idan ni ban yi adalci ba to wa zai adalci? Idan shi annabi da ya zama Allah ya turo shi ya karantar da mu adalcin, ai ba mu san adalci ba sai ta karantarwar manzon Allah. To ya zama annabin bai yi adalcin ba, waye zai yi adalci? Shine sai manzon Allah ya ce kad khibta wa khasirta in lam akun a'dil, kuma kai ka taɓe ka yi asara in ni ban yi adalci ba. Domin idan shi manzon Allah bai yi adalci ba, to kuma babu sauran wanda za ka same shi adili a rayuwa a wannan duniyar. Nan take sai na Umar da yake ya ga abin akwai rashin kunya, ya ce ya Rasulallah idhalli fihi fa adribu unuqahu, dan Allah manzon Allah kamin izini in filla kan wannan. Ba shi da ikon ya sare kan shi ga annabi yana tsaye. Ya Rasulallah ka yi min izini in fille kansa. Manzon Allah sai ya ce da ku ƙyale shi. Ya ce fa inna lahu ashaban, amma duk da haka ka gan shi yana da wasu mabiya. Ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ku sahabbaina in za ku gwada sallar ku da tasu, ai sallar ku ba komai ba ce. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, kaga wuce iyakan kenan. Annabi ke ba da misali da Sayyidina Umar. Idan ana magana Sayyidina Umar, su ne matakin farko na sahabban manzon Allah. Amma annabi yake ce masa in za a gwada sallar ku da sallar mabiyan mutumin nan, manzon Allah ya ce sallar ku ba komai ba ce, saboda suna daɗewa a sallah, daɗewar da shi kansa manzon Allah baya yin ta. Don haka sai aka wayi gari goshinsu za ka ga yayi tabo, yayi kanta mai tauri saboda daɗewar sujuda, wahalar da suke sha ta wajen sallah. Manzon Allah ya ce sallar ku ba za a haɗa da tasu ba. Wasu yamahu ma'a siyamihim, azumin mabiyan wannan ba za a haɗa da irin naku ba. Kaga sun wuce iyaka kenan. Manzo Allah ya ce ya qara'una alqur'ana, kuma makaranta alqur'ani ne, da ka gansu da haddan alqur'ani. Amma manzon Allah ya ce la yujawizu taraqiyahum, da sallar da azumin da tilawar ladan baya wuce makogoro. Manzon Allah ya ce bai zuwa sama. Me yasa? Saboda an wuce iyaka. Sallar an wuce iyaka, azumin an wuce iyaka, karatun alqur'ani an wuce iyaka. Manzon Allah ya ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya. Suna fita daga addini kamar yadda kifiya take fita, wato idan an harbata. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya masa habbai wannan, ya gaya musu siffofi na waɗannan mutanen. Annabi ya gaya masa habbai siffofi na waɗannan mutanen.
To shi Abu Sa'id al-Khudri ya yi magana don hadisin yana da tsawo, yana Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim. Kamar a Sahih Bukhari yana abwabul muhsar wa jaza'u saidi. A Sahihu Muslim akwai babi musamman da al-Imam Muslim ya ware saboda bayani akan al-khawarij, domin wannan shine kakan al-khawarij, shine farko wanda ya fara rashin kunya, mutumin da ya rashin kunya ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda an kashe shi ba. To sai manzon Allah yake gaya masa Sayyidina Umar siffofinsu, yana cewa yaqtuluna ahlal Islami, suna kashe musulmai, wa yad'una aw ahlal awthani, sai su bar kafirai. Saboda tsananin addinin su za su kashe musulmi amma kafiri za su bar shi. Sai manzon Allah ya ce wallahi la in adraktuhum, inda zamani zai kai ni in riske su, la aktulannahum qatla adin, zan yaƙe su yanda aka kashe adawa. Wato annabi yana nufin idan na tashi yaƙansu ba na barin yaro, ba na barin mace, ba na barin namiji, ba babba ba yaro, shine kisan adawa, saboda gaba ɗayansu babu wanda ya tsira. Kaga annabi yana gaya masa habbai, in kun yi zamani da waɗannan mutane to ku yaƙe su, sannan kuma kar ku tausaya musu. To Abu Sa'id al-Khudri cikin ikon Allah da yake abin ya faru a gabansa, ya ce fa ashhadu, na shaida, anni sami'tu hadha al-hadisi min rasulillah. Ya ce wallahi wannan hadisin na ji shi daga manzon Allah. Wa ashhadu, kuma na shaida, anna Ali ibn Abi Talib qatalahum wa ana ma'ahu. Kamar yadda manzon Allah ya ba da labari, sai aka wayi gari zamanin Sayyidina Ali mutanen sun yadu, mabiya hurkusu sun yadu har sun yi ƙarfi, har ta kai ga Sayyidina Ali ya yaƙe su. Lokacin da aka gama yaƙi, Sayyidina Ali ya ce to ga siffar da annabi ya gaya mana, za a samu wani mutum rajulun aswad ihda abudaihi mislu sadiyil mar'ati, za a samu wani mutum launin baki amma ɗaya daga cikin damatsunsa yana da ya kumbura kamar nonon mace. Manzon Allah ya siffanta wannan daga ciki. To bayan an gama yakansu, sai Duna Ali ya ce hankali na ba zai kwanta ba sai an nemo mu wannan mutumi. Tun da annabi ya ba mu labari tun lokacin manzon Allah yana da rai, ya ce waɗannan mutane za a tarar da wani mutum a cikinsu ga siffan shi. Sai Duna Ali ya ce a je a bincika gawayyaki ko da a samu mutumin. Abu Sa'id al-Khudri ya ce ina tare da Sayyidina Ali wannan yaƙin, faltumisa, ana ta binciken gawa sai ga wannan mutumi kamar yadda manzon Allah ya ba da labari. Aka ɗauko gawan, fa'utiya bihi, aka kawo shi gaban Sayyiduna Ali. Hatta nazartu, na dubi gawar mutumin nan, ala na'atin nabiyyin ladhi na'atahu, yanda annabi Muhammad ya siffanta jikin mutumin haka nan yake. In ji Abu Sa'id al-Khudri ya ce gashi nan a fili akan siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga annabi ya ba da labari kuma abin ya tabbata. Saboda haka wanda ke nuna cewar wuce iyakan akan al'amarin addini yana da hadari. Wato sharhin wannan hadisin ya zo da tsawo a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 20, shafi na 104. Sai abu na biyu, wato idan ka koma Alqur'ani za ka tarar da cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya hana wuce iyaka ta ayoyin Alkur'ani, ba ma hadisan manzon Allah ba. Ai kaga dalilai da muka karanta kamar guda bakwai, dalilai ne waɗanda sun taho daga manzon Allah, kuma hadisai ne ingantattu gaba ɗayansu. Amma Alkur'ani kansa ya tabbatar mana zurfafa al'amarin addini ba shi da kyau. Na ɗaya, Suratul Nisa'i aya ta 171, Allah Maɗaukaki ya ce ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum, ya ku masu littafi kar ku zurfafa cikin addininku. Sannan sai ya ci gaba da cewa wala taqulu ala Allahi illa al-haqqa innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Ai yana daga zurfafa al'amarin addini na Nasara suka danganta Annabi Isa da cewa shi kansa Allah ne. Kaga an zurfafa, an wuce iyaka. Shine Allah ya ce intahu khairan lakum innamallahu ilahu wahidun subhanahu an yakuna lahu waladun.
Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Wannan aya guda kenan karara Allah maɗaukaki ya ce la taglu fi dinikum. Aya ta biyu ita ce aya ta 77, suratul Ma'ida. Nan ma Allah maɗaukaki ya ce qul ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum ghayral haqqi, la taglu fi dinikum ghayral haqqi. Ya ku masu littafi, kar ku zurfafa game da addinin kuɗi na wanda ba gaskiya ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kaseera wa dallu an sawa'is sabil. Waɗannan ayoyi guda biyu a cikin Alqur'ani, aya ta 171 suratul Nisa'i, la taglu fi dinikum, aya ta 77 ta suratul Ma'ida, la taglu fi dinikum. Kaga Allah ya maimaita, kar ku zurfafa ga addininku. In ka dubi tafsirin Ibnu Kasir, Ibnu Kasir ya ce ayoyi guda biyu ne a cikin Alkur'ani waɗanda Allah ya ce kar a zurfafa addini, sai ya ce kuma gaba ɗayansu ta'allaqata bi ahlil kitabi ibtida'an, gaba ɗayansu sun ta'allaka da Ahlul kitabi. Don haka yasa Annabi yake cewa kar ku tsananta, in kun tsananta Allah zai tsananta muku. Sai Annabi ya ba da misali ya ce a ba kwa zuwa coci ku ga ragowansu? Saboda ai Annabi ya ce waɗanda suka halaka, ai waɗanda suka gabace shi, abin da ya halaka su shine zurfafa al'amarin addini. To kaga waɗannan ayoyin su tabbatar mana da haka. Fa innal murada minha mau'izatu hadhihi al-umma. Ibn Kasir ya ce Allah yana gargaɗi ne gare mu, mu mabiyan manzon Allah, li natajannab al-asbab allati awjabat ghadab Allah ta'ala ala al-umam as-sabiqa, mu nisanci abubuwan da al'ummomi da suka gabata suka aikata wanda ya jawo musu fushin Allah. Domin in ka dubi aya ta 77 ta suratul Ma'ida, Allah yake cewa wala tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qablu wa adallu kaseeran wa dallu an sawa'i sabil. Kar ku yadda ku bi tafarkin Yahudawa, dama can batattu ne masu batarwa. Yana gargaɗi ga Kiristoci. To aka wayi gari waɗannan ayoyin duka Allah yana magana ne akan Ahlul kitabi, wanda su ne Kiristoci da kuma Yahudawa. Haka nan Ibnu Taymiyya a cikin Iktida'us Siratul Mustaqim a juz'i na farko shafi na 279 ya ce ko da yake ayoyi guda biyu sun zo da bayani akan Ahlul kitabi, wa hadha amun fi jami'i anwa'il guluwi fil i'tiqadati wal a'mal. Karka ɗauka Ahlul kitabi ne kadai. Allah ya hana zurfafawa game da al'amarin addini wanda ya shafi aqida ko ya shafi aiki. Hakanan a littafin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma ya sharhi game da waɗannan ayoyi, yana mujallar na shafi na 465. Mun yi bayani akan abubuwa guda biyu, sai na uku mun tabbatar da zurfafa al'amarin addini haɗari ne. Wannan ya samu hujjoji na hadisan manzon Allah, ya samu hujjoji na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu kyau mutum ya zurfafa addini, ga kuma ayoyi da muka karanta. Shine malamai suke cewa abin da ake nufi da zurfafa addini, wanda ya taho cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, yana cewa al-ghuluwu huwa ma yukhrijuhu an kaunihi muti'an. Abinda ake nufi da zurfafawa, abin da ake nufi da wuce iyaka, shine ka aikata abu, idan an dube ka sai za a ce kai, abin da wane yayi ba irin na Annabi ba ne, to ka wuce iyaka. Amma idan aka dube ka sai aka ce a wane ai sallarsa irin ta manzon Allah, tufafinsa irin na manzon Allah, a to wannan baka wuce iyaka ba. Wuce iyaka shine in za a yi bayani game da kai, to la shakka za a ce abin da kake yi ya wuce na manzon Allah. Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce misalin sa a nan kaman za da fi salati raka'a, ana sallar magariba raka'a uku, sai ka ce huɗu za ka yi, kaga ka wuce iyaka. Babu shakka hadisai sun nuna manzon Allah shi raka'a uku yi, haka nan sahabbansa, kuma duk littafi in ka duba haka zaka gani. Amma kai sai ka ce yaya za a rage guda, a ce guda uku, kai bari ka yi wa magariba gata, sai ka kara mata guda, ita ma ta zama daidai da isha'i. Au sama dahara ma'a ayyamin nahayi, ko kuma an ce azumi mafi falala kamar yadda manzon Allah ya faɗa, Azumi mafi falala shine azumin Annabi Dawud. Ka ɗauki azumi yau ka aje gobe, sai ka ce a'a, ni zan yi azumi da ya fi na Annabi Dawuda, saboda haka kullum zan yi azumi har in mutu, kuma har ranar sallah sai na yi azumi. To kaga ka wuce iyaka. Wannan shine zurfafawa. Auramal jamarati bis sakharatil kibari allati yurma biha fil manjaniki. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce koko an tafi aikin haji, kai da ka tafi jifa sai ka nemo muƙa muƙan duwatsu da su za ka yi jifa. Ya ce ausa a baina safa wal marwati asharan, koko ana sa'ayi bakwai ne idan ka tafi aikin haji, sa'ayi bakwai ne ko dai umra. To amma sai ka ce a kai sau 10 za ka yi, kaga ka wuce iyaka. Au na hau zalika amdan, in dai da gangan mutum ya aikata, to wannan shine ake kira alguluwu. Wannan matakin alguluwu na farko kenan, kayi abin asalinsa annabi ya yi, amma yanda kai sai ya wuce nashi, kaga ka wuce iyaka, ka zurfafa. Sai ya ce wa guluwun yukhafu minhu al-inqita wal istihsar ka qiyamil layli, kamar mutum ya kwana dare yana sallah, wa sardi siyamid dahr ajma biduni sawmi ayyamin nahyi, wal jawri ala nufus fil ibadati wal awrad. Ko a wayi gari a maimakon zikirin da manzon Allah yake bayan an gama sallah, ayi tasbihi, ayi kabbara, ayi hailala 33 uku, kai sai ka ce a'a, za ka yi naka sau 1000 bayan kowace sallah. Kaga mutum ya wuce iyaka. Allah ya kare mu. Menene tsira? Wanda shine matsala ta uku. Mecece tsira gare mu? Tsira ita ce ake kira al-istiqama. Al-istiqama ita ce tsira. Allah ka samu tabbata kanta. Wannan ya zo cikin hadisin Sufyan bin Abdullah Thaqafi, musamman ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne. Qultu ya Rasulallah, na zo na samu manzon Allah na ce ya Rasulallah, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka. Ka gaya min wata kalma akan addinin musulunci, kalmar da bazan tambayi kowa ba. Kala, sai manzon Allah ya ce qul amantu billahi thumma istaqim. Manzon Allah ya ce ka ce na yi imani da Allah, in ka faɗi haka to ka tabbata akan wannan kalma, shine al-istiqama, ka tabbata akan wannan kalma. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu jami'i awsafil Islam, shine hadisi na 38. Akwai riwayar da ta zo a Sunan Tirmizi, hadisin Sufyan bin Abdullah Thaqafi, ya ce qultu ya Rasulullah, haddisni bi amrin a'tasimu bihi. Ya Rasulullah, ka bani labarin wani abu wanda zan riƙe shi a rayuwata ba zan sake ba. Sai manzo Allah ya ce kul, ka ce rabbi Allahu thumma istaqim, ka ce Allah shine mahalicci na, ka tabbata akan wannan kalma. Sai na ce ya Rasulullah, ma akhwafu ma takhafu alai, me ka fi jin tsoronsa gare ni? Sai manzon Allah ya kama harshensa, ya fito da harshe ya riƙe, ya ce haza. Manzon Allah ya ce harshen nan shi na fi jin tsoronsa gare ka. So kaga annabi ya gaya ma Sufyan bin Abdullahi Sakafi, ya masa wasiya ya riƙi kalmar la ilaha illallah, ya tabbata akan wannan kalma, shine al-i'tisamu bil Islam. Akwai riwayar da ta zo yake ce masa qul amantu billahi thumma istaqim, qul rabbi Allah thumma istaqim. Duk waɗannan sun zo cikin hadisai, wanda akwai riwaya da ta zo a littafin al-Musnad, ya Rasulullah, akhbirni amran fil Islam la as'alu anhu ahadan ba'daka. Qala, sai ce qul amantu billahi thumma istaqim. To hadisin Sufyan bin Abdullahi Sakafi ingantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar idan dai muna son mu tsira, mu tabbata akan wannan kalma ta shahada, kalmar shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Kenan ka riƙe Alƙur'an, ka riƙe sunnar Manzon Allah, iyaka, kar ka wuce nan. Wannan shi ake ce ma al-istiqama. Kuma ba wai Sufyan bin Abdullahi Sakafi kadai ba, akwai Abu Umama al-Bahili. Akwai hadisin Abu Umama al-Bahili, manzon Allah ya ce istaqimu wa ni'imma in istaqamtum. Ku yi ƙoƙarin daidaita kanku, Manzon Allah ya ce in kun iya to madalla. Ashe kaga yana da wahala, Allah ka samu iya. Shi ma hadisin sa ya inganta, hadisin Sufyan bin Abdullah Sakafi yana Sahihul Jami hadisi na 952. Hadisin Abu Umama al-Bahili yana Sahihul Jami Sagir hadisin 953. Sannan akwai hadisin Mu'azu bin Jabal zai yi tafiya, saboda haka sai ya ce ma annabi, ya Rasulullah, kamin wasiya. Manzon Allah ya ce ubudullah wa la tushrik bihi shay'an, ka bauta ma Allah kar ka yi shirka. Sai ce ya Rasulullah, ka kara min wasiya. Sai manzon Allah ya ce idza asa'ta fa ahsin, duk sa'il innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Sai ce ya Rasulullah zidni, ka kara min. Sai manzon Allah ya ce istaqim, ka tabbata akan kalmar shahada, wal yahsun khuluquka, kai ƙoƙari halayenka su yi kyau. Allah ka kyautata halayenmu. Shi ma hadisin sa ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 951. Wato abin da ake nufi da al-istiqama shine tabbata akan kalmar shahada, ka tsaya ga abin da Allah ya ce, ka tsaya ga abin da manzon Allah ya ce, kar ka ƙara, shine al-istiqama. Kuma abin da zai gwada maka yana da hadari, shi kansa manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mishi haka. Ya zo a Suratu Hudu aya ta 112, Allah ya ce masa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Allah ya ce ma annabi fastaqim kama umirta, ka tabbata yanda aka maka umarni. To sannan sai Allah ya ce wa man taba ma'aka, wanda ya tuba yana tare da kai, mabiyanka su ma su tabbata yanda aka yi musu umarni. Kaga an fara da manzon Allah. Allah ya ce annabi ka tabbata akan yanda aka ma umarni, mabiyanka su tabbata akan yanda aka musu umarni. Sai Allah ya ce wala tatgau. Kaga an samu algulu har yanzu. Wala tatgau, kar ku ƙetara, kar ku wuce. Sannan sai Allah ya ce innahu bima ta'maluna basir, Allah mai ganin abin da kuke yi ne. Kaga nan Allah ya haɗa annabi da mu gaba ɗaya, Allah mai ganin abin da kuke yi ne. To wannan ayar da Allah ya ce ma annabi ka tabbata yadda aka ma umarni, ayar ta girgiza manzon Allah. Har ma annabi yake cewa shayyabatni Hudun wa akhawatuha qabla al-mashibi. Manzon Allah ya ce kun ga na yi furfura da wuri ko? Manzon Allah ya ce to wannan sura ta Hudu ita ce ta sa ni furfura kafin lokacin furfura. Allah ya ce ka tabbata, sai hankalin manzon Allah ya tashi, saboda bai sani ba ko ba zai iya ba. Ka tabbata yanda aka ma umarni. Dalilin haka ya sa manzon Allah furfura ya fito masa kafin lokaci. Kuma a Suratu Shura aya ta 15 nan ma Allah madaukake ya ce masa falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum. Allah madaukake ce walidhalika fad'u, kai ta kiran mutane zuwa ga addini, wastaqim kama umirta, kuma ka tabbata yanda aka ma umarni, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son ransu. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin wa umirtu li a'dila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Nan ma Allah yake umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yanda aka masa umarni. To bayan annabi mu ma haka. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikin. Wannan Suratu Fussilat aya ta 6. Kaga Allah ya ce mana fastaqimu ilai, ku tabbata akan kalmar shahada, ku daidaitu, ku yi ta neman gafaran Allah, saboda ba yadda za a yi ba a same ka da kuskure ba. Kana riko da Alkur'ani, kana riko da sunnar Manzon Allah, amma duk da haka ana istighfari. Kar ka ɗauka don ka yi riko da Alkur'ani da sunna shikenan, ana samun kuskure a tafiyar ka, saboda ka sai kai ta neman gafaran Allah. To wannan ita ce shaidar da mutum yake samunta in ya samu al'istiqama a rayuwarsa, to lokacin mutuwa ya samu shaidar al'istiqama. Kaga shi yake gwada maka cewa wato zurfafa al'amarin addini yana da haɗari. Allah ya hana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya hana mu mu kanmu. Sannan yaushe za mu samu shaidar Mun ci riba, mun tsaya akan umarnin Allah sai lokacin mutuwa. Duk mutumin da bai zurfafa addininsa ba, lokacin mutuwa zai gane. Allah ka samu wannan shaida, wanda ya zo a Suratul Ahqafi aya ta 13: innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Me Allah ya ce? Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suka iya tsayawa akan Qur'ani da sunnar Manzon Allah, thumma istaqamu, babu ƙari ba ragi, Allah ya ce ba tsoro gare su, ba bakin ciki. Lokacin mutuwa idan yayi, Allah ya ce baka da jin tsoro, baka bakin ciki. Allah ka samu wannan shaida. Ula'ika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. A Suratu Fussilat aya ta 30 fa, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Mala'iku na saukowa a lokacin mutuwarka, muddin ka riƙe addini, babu shishigi, babu zurfafawa, ba wuce iyaka. Mala'iku za su zo suna cewa Allah ta kafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kafin ranka ya fita, mala'ika yake maka albishir, kar ka ji tsoro, ba damuwa. Iyalanka ne, a ƙyale wannan, babu komi. Gaba, a kar ka damu, muna tare da kai. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ana maka albishir, ana cewa walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Yanzu kai da zaka mutu, ba mamaki kana tunanin zaka bar wata babban mota, babban gida. Da ce a'a, ita lahira da zaka je, duk abin da ranka yake so akwai. Abin da mala'ika ke gaya maka ke dan ya cire maka ma sha'awar duniya. Wala kun fiha ma tad'un, abin da ma ka ce a baka akwai shi a kiyama. Allah ya ce nuzulan min gafurir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. So duk mutumin da ya tabbata akan al-istiqama, in ya zo mutuwa zai gane, a mala'ika zai masa albishir. Allah ka samu ne. Kuma Ibnu Qayyim Jawziya, wanda matsala ta ƙarshe dan babu lokaci, yana cewa a lahira ma haka. Wannan ya zo cikin littafin Madarijus Salikin. Matukar baka samu al'istiqama a duniya ba, kar ka yi tsammanin za ka ƙetare siraɗi. Wato kaga kenan duk mutumin da ke wuce iyaka akan addini baya ƙetare siraɗi. Saboda haɗarinsa yasa Allah ya sanya addu'ar a cikin Fatiha, muke karatunta muna sallah: ihdina siratal mustaqim. Al-mustaqim ai tafarki ne wanda yake da al-istiqama. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce idan ka iya tabbata akan wannan tafarki a duniya, to za ka samu tabbata akan siraɗi a ranar tashin kiyama. Idan mutum bai iya tabbata akan tafarkin nan ba na riko da Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, babu ƙari ba ragi, to ba zai iya tabbata akan siraɗi a ranar tashin kiyama ba. Allah muke roƙo ka azurta mu da al-istiqama ala shar'ika, ka azurta mu da tabbata akan addinin ka har zuwa mutuwa. Allah ka sa makomar mu ita ce aljanna. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, har yanzu dai za mu ba da haƙuri don lokaci ya ja, sai darasi na gaba da izinin Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.